To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka masu sauraro. Yau za mu kawo muku cikakken sharhi cikin Hausa kan sabon makamin Amurka da ta bayyana mai suna Dark Eagle. Wato makami mai linzami na hypersonic missile wanda ake cewa yana iya tafiya da sauri fiye da gudun sauti sau 5. Wannan makamin ya jawo hankulan duniya saboda ƙarfinsa da kuma yadda zai iya kai hari cikin sauri sosai. A kwanakin baya rahotanni sun bayyana cewa rundunar sojojin Amurka tana duba yiwuwar tura wannan makami zuwa Gabas ta Tsakiya, musamman saboda tashin hankalin da ake fama da shi da Iran. Idan haka ta tabbata, zai zama karo na farko da ƙasar Amurka ta fara amfani da wannan makamin Dark Eagle a aikace. Menene Dark Eagle? Dark Eagle suna ne na Amurka da ta baiwa Long Range Hypersonic Weapons. Wannan makamin ba kamar sauran missile ba ne, domin yana iya tafiya da matuƙar sauri, sannan yana canza hanya yayin tafiya. Abin da ke sa ya yi wahalar gano shi ko harbo shi da ƙarar iska shi ne, ana cewa yana iya kai hari daga nisan kusan mil 700,000 zuwa sama. Ma'ana, zai iya kai hari daga nesa ba tare da kusantar makiya ba. Wannan na nufin yana da amfani sosai wajen kai hari kan sansanonin soja, wuraren radar ko wuraren ajiye makami. Me yasa duniya ke tsoro? Ƙasashe kamar China da Rasha sun riga sun mallaki irin wannan makamin, saboda haka Amurka ta shiga gasar ƙera hypersonic weapons domin kada ta rage a baya. Masana tsaro suna cewa idan haka aka yi amfani da irin waɗannan makami a wajen yaƙi, zai iya sauya yanayin yaƙi gaba ɗaya, saboda saurin da yake da shi. Idan an harba shi daga nesa, yana iya isa inda ake so cikin mintuna kaɗan. Wannan na nufin ƙasashen da ake kaiwa hari ba su da lokaci sosai wajen kare kansu. Shin za a yi amfani da shi kan Iran? Rahotanni sun nuna cewa CENTCOM, wato rundunar Amurka da ke kula da Gabas ta Tsakiya, ta nemi a tura Dark Eagle domin samun damar kai hari ga wuraren da sauran makamai ba su iya kaiwa ba. Wannan ya faru ne bayan zargin cewa Iran ta matsar da wasu launchers ɗinsu zuwa wuraren da suka fi nisa. Sai dai har yanzu babu tabbacin cewa an tura shi ko an yi amfani da shi. Ana cikin shawarwari da nazari. Farashin makamin, rahotanni sun ce kowanne Dark Eagle na iya kaiwa kusan dala miliyan 15, yayin da cikakken tsarin bataliya guda zai kai biliyon na daloli. Wannan ya nuna cewa makamin ne mai tsada sosai, amma mai matuƙar ƙarfi. Ra'ayin masana da dama: wasu masana suna cewa wannan makamin zai ƙara ƙarfin sojojin Amurka sosai, amma wasu kuma suna gargaɗin cewa idan manyan ƙasashe suka ci gaba da tanada irin waɗannan makami, zai iya jefa duniya cikin sabon gasa mai hatsari. Dark Eagle ba kawai makami ba ne, alama ce ta sabon zamani na yaƙi, inda gudu, fasaha da saurin kai hari suka zama mafi muhimmanci. Idan Amurka ta fara amfani da shi, duniya za ta shiga sabon yanayi na tsaro da siyasa. Ta ɓangaren Iran kuma, yanzu haka sabbin rahotanni sun nuna cewa ana samun tashin hankali sosai a yankin Gulf. Jiragen ruwa, sansanonin soja da wasu wurare sun shiga cikin yanayi ko ta kwana. An ce Iran ta yi gargaɗin cewa idan Amurka ta kai sabon hari, za ta mayar da martani mai zafi. Wannan gargaɗin ya sa hankalin duniya ya tashi, saboda idan haka ta faru, zai iya jawo manyan hare-hare daga ɓangarori biyu. Masanan tsaro sun ce wannan rikici ba ƙaramin abu ba ne, domin ƙasashe biyu suna da manyan makamai da dabarun yaƙi masu hatsari. Strait of Hormuz, muhimmin wuri. Wani muhimmin wurin da ake yawan magana a kai shine Strait of Hormuz, mashigar ruwan da ake bi wajen jigilar kaso mai yawa na man fetur na duniya. Idan aka samu rikici a wannan wurin, farashin mai zai iya tashi sosai. Ƙasashe da dama za su shiga matsin tattalin arziki, musamman waɗanda ke dogaro da shigo da mai daga Iran. Iran ta taɓa nuna cewa idan aka matsa mata, za ta iya rufe wannan mashigi. Idan hakan ta faru, duniya za ta shiga matsaloli sosai. Amurka, wasu rahotanni sun nuna cewa Amurka ta ƙara yawan sojojinta a yankin. Haka kuma an ce an tura jiragen ruwa na yaƙi da jiragen sama domin nuna ƙarfi da kuma daƙile duk wani hari.
Wasu rahotanni ma sun nuna cewa Amurka tana duba yiwuwar amfani da sabbin makamai masu tsaurin gaske idan rikicin ya tsananta. Wannan ya sa mutane da yawa ke tsoron cewa idan aka fara yaƙi, ba zai zama ƙaramin rikici ba. Iran ta ce ba za ta ja da baya ba. Iran ta bayyana cewa ba za ta karɓi barazana ba. Shugabannin ƙasar sun ce idan aka kai musu hari, za su mayar da martani nan take kan sansanonin Amurka da ke yankin da kuma abokan ƙawancen Amurka. Hakan na nufin idan yaƙi ya fara, ba Iran da Amurka kawai zai tsaya ba, yana iya shafar ƙasashe kamar Isra'ila, Saudi Arabia, Dubai, Qatar da sauransu. Idan aka shiga yaƙi tsakanin Iran da Amurka, abubuwa da dama za su canja. Farashin mai zai ƙara tashi, kasuwannin duniya za su girgiza, hanyoyin jiragen ruwa za su shiga haɗari, yiwuwar shigowar sauran ƙasashe cikin rikicin, ƙaruwar tsadar rayuwa a ƙasashe masu tasowa, ƙasashe irin su Najeriya ma za su tasirin lamarin, musamman wajen farashin man fetur da kayayyaki. Masana harkokin tsaro suna cewa duniya tana cikin wani yanayi mai hatsari yanzu. Suna ganin duk wata ƙaramar kuskure na iya jawo rikici mai girma. Wasu kuma suna cewa ɓangarori biyun suna amfani da barazana ne domin samun ƙarfin siyasa, ba wai suna son cikakken yaƙi ba. Akwai yiwuwar abubuwa guda uku su faru: sulhu ya samu, a koma tattaunawa a rage zafi. Na biyu, takunkumi da barazana su ci gaba, ba yaƙi kai tsaye ba amma rikici ya ci gaba. Na uku kuma, babbar hari ya ɓarke. Wannan shine abin da duniya ke tsoro. Yanzu haka duniya gaba ɗaya tana kallon abin da ke faruwa tsakanin Iran da Amurka, ko za a samu zaman lafiya ko kuma za a shiga sabon yaƙi mai hatsari. Wannan shine babban tambayar da ake yanzu. Shugaban ƙasar Rasha wato Putin ya sake yin magana mai ƙarfi game da Iran. A yayin da duniya ke ci gaba da bibiyar rikicin Gabas ta Tsakiya, shugaban ƙasar Rasha ya bayyana cewa Iran ƙasa ce mai cikakken iko wadda take da damar kare kanta da kuma yanke shawarar abin da ya dace da ita ba tare da tsangwama daga ƙasashen waje ba. Wannan furuci nasa ya ja hankalin duniya, musamman ganin yadda dangantakar Rasha da Iran ke ƙara ƙarfi a fannoni da dama. A cikin wannan jawabi nasa, Putin ya yaba da juriyar al'ummar Iran, yana mai cewa sun nuna ƙarfin hali duk da takunkumi da matsin lambar da suka fuskanta na tsawon shekaru. Ya ce ƙasashen da ke ƙoƙarin durƙusar da Iran ta hanyar takunkumi sun kasa cimma burinsu, domin Iran ta ci gaba da bunƙasa wasu fannoni duk da ƙalubalen tattalin arziki. Putin kuma ya jaddada cewa Rasha za ta ci gaba da kasancewa tare da Iran wajen bunƙasa hulɗar kasuwanci, makamashi, tsaro da sauran fannoni masu muhimmanci. Ya ce ƙasashe biyu suna da kyakkyawar fahimta kuma suna aiki tare wajen samar da zaman lafiya da daidaito a yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan maganar ta zo ne a daidai lokacin da ake fama da rikicin tsakanin Iran da wasu manyan ƙasashen duniya. A wannan ɓangare na jawabin, shugaba na Rasha ya soki yunƙurin amfani da barazana wajen tilastawa Iran canza manufofinta. Ya ce tattaunawa da diflomasiyya ne kaɗai mafita mai ɗorewa ga duk wata matsala tsakanin ƙasashe, ba wai amfani da ƙarfin soja ko takunkumi ba. Wannan ra'ayin ya dace da matsayin Rasha wanda ke goyon bayan tattaunawa a maimakon yaƙi. Masana harkokin siyasa sun bayyana cewa kalaman Putin na nunin ƙara ƙarfafa matsayin Iran a idon duniya, tare da nuna cewa Tehran ba ita kaɗai ba ce a wannan lokaci. Sun ce wannan kuma wata alama ce da ke nuna yadda Rasha ke son ƙara tasiri a yankin Gabas ta Tsakiya ta hanyar haɗin gwiwa da ƙasashe irin su Iran. A gefe guda kuma, wasu ƙasashen Yamma sun nuna damuwa da irin wannan kusanci tsakanin Moscow da Tehran. Suna ganin hakan na iya sauya daidaiton siyasa da tsaro a yankin. Sai dai Rasha ta ce haɗin kanta da Iran ba domin tada hankali ba ne, illa dai domin ci gaba na tattalin arziki da kuma kare muradun ƙasashe biyu. Putin ya kuma yi kira ga duniya da ta guji duk wani abu da zai haddasa sabon rikici a yankin. Yana mai cewa tashin hankali a Gabas ta Tsakiya zai iya shafar tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya, musamman farashin mai da kasuwancin duniya. Saboda haka ya buƙaci dukkan ɓangarori su zauna a teburin sulhu domin samar da mafita. Wannan jawabi na Putin ya zama abin tattaunawa sosai a kafafen yaɗa labarai, inda wasu ke ganin yana ƙara nuna rarrabuwar kawuna tsakanin manyan ƙasashen duniya, wasu kuma suna ganin wata dama ce ga Iran ta samu ƙarin goyon baya daga babbar ƙasa kamar Rasha. A taƙaice, kalaman Putin game da Iran sun nuna goyon baya, haɗin kai da kuma kira ga zaman lafiya.
Yayin da rikice-rikice ke ci gaba da ƙaruwa a duniya, ana ganin irin waɗannan maganganu na shugabanni za su iya tasiri wajen sauya yanayin siyasar duniya daga baki ɗayanta. Kada ku manta ku danna mana subscribe, danna mana alamar ƙararrawa saboda samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura.